Mun fahimci cikakkar ma'ana. Wastafadna fa'idatan tammatan, kuma mun amfanu da fa'ida cikakka. Shine istafadna, mun amfanu, fa'idatan, da wata fa'ida, tammatan, cikakka. Wahiya ittisaful bustan bil jamal, shine kasantuwa ko kafuwa ko tabbatuwar gona bil jamal, da kyawu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu fara ɗora darussan shi akai akai. Yanzu tuni mun fara da juz'ul awwal, in ya ƙare za mu shiga juz'ul sani, sannan kuma juz'ul thalis kenan. Kamar yadda aka sani, a nahawul wadih yakan farawa ne da amthila, sannan sai ya kawo bahath, sannan sai ya kawo ƙa'ida, sannan tamrinat. To haka zalika duk lokacin da muka ɗora, insha Allahu za mu ce darasi na farko, sannan mu ce darasi na biyu, saboda mutum baya bayyana a cikin darussan. Kai ne zaka tsare a bidiyon da kallo, kana kallon abin da ake karantawa, sannan kuma kana ganin abin da ke rubuce, kuma kana jin fassara da Hausa. To wannan shine tsarin yanayin karanta suwa insha Allah. Kenan wannan shine darasi na mu je mu fara darasi.
الجملة مفيدة، الأمثلة: رقم أولى البستان جميل، رقم الثاني الشمس طالعة، رقم الثالث شم علي وردة، رقم الرابع قطف محمد زهرة، رقم الخامس يعيش السمك في الماء، الرقم الأخير رقم السادس يكثر النخيل في مصر. وكعادة صاحب هذا الكتاب النحو الواضح يبدأ بالأمثلة ثم البحث ثم القاعدة، يعني ثم التمرين أو التمرينات. فالمكتوب هو الجملة مفيدة. Abin da ake cewa jumla mufida, jumla mai fa'ida, ko kuma jumlar da idan an yi ta za ta ba da fa'ida. Al'amthila, misalai da yawa. Al'amthila shine jam'i na misal, misal ɗaya kenan. Lamba ta ɗaya, albustan jamilun, gona kyakkyawa ce, yani gona tana da kyawu. Kamar misali guri ne aka shuka yayi kyawu, sai in ka duba abu ya burge ka, ka ce kai, gurin yana da kyawu, ma'ana gonar tana da kyawu. Albustanu gona, jamilun mai kyau. Ashamsu tali'atun, rana ta fito ko rana mai fitowa ce. Shamma Aliyu wardatun, Aliyu shine fa'il, yani ya shinshina, kamar ya ɗan shinshina abu, to ya shinshina warda, nau'i ne na fure. Qatafa Muhammadu zahratan, Muhammadu ya tsitsiga, ya figa, ya figi furanni, su ne zahara aidan. Ya'ishu samak fil ma, kifi shine as-samaku, ya'ishu yana rayuwa, fil ma'i a cikin ruwa, wannan abu ne sananne, kifi yana rayuwa ne a ruwa. Yakthuru nakhilu fi Misra, yana yawaita dabinnai a Misra, ma'ana dabino yana yawaita a Misra, ana samun dabinnai da yawa a yankin Misra. Iqlim na Misra, yanki na ƙasar Misra, ana yawan samun dabinnai da yake akwai yanayin sahara. Shine ma'anar jumla yakthuru nakhilu fi Misra. Dabino yana yawaita, ana samun dabino da yawa a yankin Misra. Abin da ya ce a bahath shine idza ta'ammalna tarkib al-awwal, in muka lura sosai da tarkibi na farko, wajadnahu yatarakkabu min kalimatayn, sai mu same shi, ma'ana shi wannan tarkibin hauhawan yana hauhawa daga kalma guda biyu. Ihdahuma, ɗaya daga cikin su ita ce albustan, bustan gashi nan. Wathaniya, kalma ta biyu kuma jamilun, kamar yadda ya fara da farko albustanu jamilun, kenan kalmar farko albustan, ta biyu jamilun. Fa idza akhadna al-kalimata al-ula, in muka riki kalmar farko kadai, ma'ana muka ɗauka ta wahdaha ita kadai, wa hiya albustan, ita ce albustan, lam nafham illa ma'ana mufradan, ba mu iya gane komai sai ma'ana wanda take ta ɗaya. La yakfi taqatub, bai isar da mu wajen fira, ba ma fahimci ba gona mai albustan, gona ko garka misali, shi ake cin bustan. Gona ta asali ita ce alhaƙal, amma in ka ce bustan, duk wani guri da za a dasa wani abu ko a shuka wani abu ana ce mishi bustan, garka, jardin. Wa kadhalika alhalu idza akhadna alkalimata athaniya, haka zalika in muka sake ɗaukan kalma ta biyu wahdaha ita kaɗai, wa hiya jamilun, muka ce jamilun kaɗai.
Shi ma ba mu iya samun cikakkar ma'ana. Jamilun, mai kyau, to ma'anan mi? Amma albustanu jamilun shine cikakkar jumla. Walakin na, sai dai mu, idza damamna ihdal kalimataini, in muka haɗe ɗaya daga cikin ɗaya, yani muka haɗe kalma ta farko da ta biyu, ila ukhra, zuwa ɗayar, ala nahwi alladhi fi tarkib, kamar yadda yake a rubuce a jerance, albustan jamilun, wa qulna, sai muka ce albustan jamilun, albustan jamilun, gona mai kyau. Fahimna ma'ana kamilan, mun fahimci cikakkar ma'ana. Wastafadna fa'idatan tammatan, kuma mun amfanu da fa'ida cikakka. Shine istafadna, mun amfanu, fa'idatan, da wata fa'ida, tammatan, cikakka. Wahiya ittisaful bustan bil jamal, shine kasantuwa ko kafuwa ko tabbatuwar gona, bil jamal, da kyawu. Walidhalika, da wannan ne, yusamma hadha tarkib jumla mufida. To da wannan ne irin wannan hawa guda biyu in ka kalle su kuma sun ba da fa'ida ake cewa abun jumla mufida, jumla mai amfani. Wa kullu wahidatin min al-kalimatayn tu'addu juz'an min hadhihi al-jumla. Kowane hauhawa guda, misali bustan ko jamil, ana ba da ta, ya'ani duk abin da ka farta shi kadai ana ce mishi juz'i ne daga cikin wannan jumla, ba jumla ba ne cikakka. Wa hakaza yuqalu fil amthilati al-baqiya. To haka ake cewa sauran misalan ma da ba mu kawo su ba, kamar yadda mai littafin ya ce kenan, kamar yadda bai kawo sauran misalai ba saboda bahasin kai yayi yawa. Wa bihadha, to da wannan ne, nara, za mu ga, annal kalimata, cewa duk kalma, wahdaha, ita kadai, la takfi fi takatub, ba ta wadatarwa wajen fira. Yana so ne kwatanta mana cewa in dai ba a samu tarkibi ba, kalma daga biyu abin da ya uku ya gaba, to in dai ba a samu haka nan ba, to babu maganar a samu fa'ida cikakka a kalma ɗaya. Shine karatun, ko in ce shine misalin nashi a nan. Wa annahu la budda min kalimataini fa akthar, cewa shi a samu zance a yanayin Larabci babu makawa sai an samu kalimataini, kalmomi biyu, ko kuma fa akthar, kalmomi biyu, ko kuma fa akthar, ko sama da biyu, hatta yastafidu al-insan fa'idatan tammatan, hatta har zuwa dai ya fa'idantu shi al-insan, mutum, fa'idatan tammatan, da fa'ida wanda take cikakka. Wa amma nahawu qum, ko kuma wa amma nahawa qum, misali qum, ijlis, takallam, mimma zahirahu annahu kalimatan wahida. To wa'annan da ka gansu kamar qum da ijlis da takallam, to ai sai ka ce nan an yi magana kuma ta ba da fa'ida. Yace mimma, na daga abin da ke ciki, in ka duba mutum zai ga annahu kalimatan wahidan, cewa ita kalma ce guda, kafiya fi takatuf, a ta isar da zance. In ka ce mutum ijlis, zamma, takal, zauna, takallam, yi magana, qum, tashi, to ta isar da magana kuma kalma ɗaya ce. Falaysa fil haqiqa bi kalimatin wa a zahirance ce ba kalma guda ba ce, wa inna ma huwa jumla murakkaba min kalimataini, cewa ita wannan qum ko ijlis jumla ko takallam jumla ce wanda ta haudu daga kalmomi guda biyu. Ihdahuma malfuza wa hiya qum. Ɗaya daga cikin kalmomin biyu da ya ce maka a nan a wajen qum kalma biyu ce, to malfuza wanda ake lafazinta ita ce qum, ga ta a zahiri ka ganta. Mathalan ya ce misali, wal ukhra ghairu malfuza wa hiya anta. Kenan ɗaya kuma ba a lafazta ta ba, kawai a ma'anance take. Yace wa hiya anta, ita ce kawai anta, allati yafhamuha sami, mai sauraro da ka ce mishi qum ba sai ka ce anta ba, yana gane. To gane wannan dai shine cikon kalmar ka guda min al-kalam, wa illam yantiq biha, wa illam yantiq biha, ko da ba a yi nutuki da ita, ma'ana ba a furta ta ba. To shine bahasin shi a nan. To in ka duba bahasi ya kawo akan albustan jamil kadai, bai ka saura ba. To ya ce duk sauran abin da baka gani bai ce to haka nan ne. Imma inda kaga shamma ali wardatan, kaga an samu ɗaya, biyu, uku, yakthuru nakhilu fi Misra, kaga an samu kalma ɗaya, biyu, uku, kusan huɗu. To shi tarkibi a nan yana so jumla mufida ya kwatanta maka cewa tarkibi yana fara ne daga kalmomi biyu. To inda an yi tarkibi sama da biyu kuma ya ba da fa'ida, to ana kiran wannan abun da aka yi jumla mufida. Tunda darasin yau jumla mufida ne, sai mu je ka'ida ta jumla mufida. Ƙa'ida lamba ta ɗaya, abin da ke rubuce ƙawa'id, ƙa'idodi, tunda ba ɗaya ba ne, biyu ne. Ƙa'ida ɗaya, ƙawa'id da yawa. To he ce ƙawa'id kenan ƙa'idodi biyu, abin da ya gaba zai kawo nan sai ka mana biyu. Yace at-tarkibu alladhi yufidu fa'idatan tammatan yusamma jumla mufida wa yusamma aidan kalaman.
Ƙa'ida ta farko kenan, yace duk tarkibi hauhawa alladhi yufidu fa'idatan tamma, wanda ke bada fa'ida cikakka. Allahu a'lam misali, kaga jumla biyu ce, Allah shine mafi sani, kaga tarkibi biyu ne. To duk tarkibin da zai bada fa'ida cikakka ana ce mishi jumla mufida. Wa yusamma aidan kalaman, hallo ana ce mishi wannan zance ne. In nace maka Allahu a'lam, Allah shine mafi sani, kaga na yi zance kuma cikakke kuma haka ne. To haka zalika tarkibi in yi sama da biyu ma, in dai ya bada fa'ida to jumla ce mai kyau. Amma abu guda in dai ba irin malfuza ba wancan da ghairu malfuza, to ba a samun cikakken zance a kalma guda. Shine abin da ka'ida take nihi. Aljumlatul mufida raqam na biyu, aljumlatul mufidatu qad tatarakkabu min kalimataini wa qad tatarakkabu min akthar wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. Lamba ta biyu shine jumla mai bada fa'ida qad lalle ta tatarakkab tana hauhawa min kalimataini da kalmomi biyu, kamar yadda muka yi albustanu jamilun. Yace wa qad tatarakkab min akthar, kuma tana hauhauduwa ko ta hauhau, misali kamar ya'ishu kalma ɗaya, as-samaku kalma biyu, fi kalma uku, alma kalma huɗu. Kaga nan an samu akthar min kalimataini, tunda fi harafi ne, amma anan a kalma za a ce mishi, tunda gurin bayani akan jumla ne da tarkib da hawa kalmomi. Yace wa qad tatarakkab min akthar wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha, kowace kalma daga ciki ana ce mata yanki ne daga cikin wannan jumla. Misali ya'ishu yanki ne, as-sama yanki ne daga wannan, amma an ka haɗa su duka kalmomin nan, ka haɗa su guri guda suka zama biyu ko abin da ya wuce biyu, to za a ce musu kalam kuma a ce musu jumla mufida. Shine fassarar ka'idar wannan. Sai abu na gaba, kamar yadda ka'idar mai littafin yake, shine tamrin. Tamrin wani ɗan jarrabawa ne ko kuma wani ɗan gwaji ne za a maka da a ga ka gane. To mai littafin yana yi sai ya ɗan yi maka da kanshi, sannan sai ya bar wasu tamrin kamar ɗaya, biyu, uku a jikin littafin, wanda duk wanda ya ɗau littafin zai ga abin da nake faɗin nan shine a rubuce, sai ya ga to yi da kanka, gwada yin ka za mu ga ka iya ko ka gane ko baka gane ba. To anan tamrin ɗin shi na farko yace iqra il amthilati sabiqa, karanta misalancan da suka wuce, wa bayyin adadal kalimat fi kulli mithalin. Yace to gaya mana adadin kalmomi cikin kowane misali. Kenan yanzu sai ka ce mishi a misalin da yake faɗi wannan shine albustanu jamilun, ashamsu tali'atun. Nan ka kalma ɗaya, kalma biyu biyu ne. Albustan kalma ɗaya, jamil kalma biyu, ashamsu kalma guda. So yake ka gane abin da yake ni da kalmomi a nan. A tali'atun kalma ta biyu kenan. Nan jumloli ne masu kalma biyu biyu. Amma shamma Aliyu wardatan, nan ba ruwan shi da wai ka gane fi'il da fa'il, a'a, shamma ka ce mishi kalma ce, Aliyu ka ce mishi kalma ce, wardatan ka ce mishi kalma ce, sai ka ce mishi a wannan jumlar kalma uku ne. To duk haka yake nihi zuwa ƙarshe. Kenan hauhawa nawa ka gani. Sai tamrin lamba ta biyu, sai ce iqra al jumla jumal al atiya wa bayyin al kalimat fi kulli wahidatin minha. Nan ma kalmomi yake so kuma sai ka maka wasu wanda ba wa'ancan ba, dan yaga ka fahimta ko baka fahimta ba. Lamba farko yace, lamba ta ɗaya kenan, yace as-sama'u mumtiratun, sama mai zubar da ruwa ce. Ka gaya mashi kalma nawa yake so. Alhadiqatu jamila, garka kyakkyawa ce. Hadika yana ɗaukar ma'ana da yawa, amma mu bar shi a matsayin garka. Balbalin gida ma ana ce mishi hadika. Yanqati'ul matar, kenan ruwa yana tsayawa. Kenan misali in ruwa ya je tsayawa kana aikata yanqati'ul matar, ana yin shi mai ƙari sai ya zo tsayawa, sai ka ce yanqati'ul matar, ruwa yana tsaya. Kenan ka ganin ma tarkibi biyu ne. Yasiru sahab, gajimare yana tahiya, shine yasiru as-sahabu, gajimare, girgije. Tatlu shamsu, rana tana fitowa. Kaga nan duk tarkibi biyu ne, ba ruwan mu. Tajifful ard, ƙasa tana bushewa. Sai lamba ta bakwai, at-ta'iru fawqa shajara, tsuntsu akan bishiya. Kaga nan tarkibi uku ne. A yal'abu al-ghilmanu bil qurra, 'yan yara suna wasa da ƙwallo, ball, balo. Kaga lamba ta tara, nan ma tarkibi uku ne. Yanzilul matru minas sama, ruwa yana sauka daga sama. Kaga nan tarkibi huɗu ne. Yanzilu almataru min as-sama. Lamba ta 11 shine tasiru sufunu fil bihar, jirgin ruwa ita ce safina, jiragen ruwa, sufun, fil bihar tana tahiya a cikin koguna. Yashtaddu al-bardu fawqa al-jibal, sanyi yana yawaita akan duwal watsi, yani a lokacin sanyi in ka hau duwal watsi ana samun bambanci tsakanin